Wanda duk ya kashe Sayyidina Husaini ko ya murna da kisan Sayyidina Husaini, Allah ya tsine mishi albarka. Domin kisan Sayyidina Husain wata musiba ce wadda Allah ya nuna wa annabi ita har sai da annabi ya zub da hawaye. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Manzo Allah na zaune sai Jibril ya zo mishi da tafin ƙasa ya ce, ka ganta ƙasar nan? Eh. To na ɗibo ta ne a inda za a danna jikanka a yanka shi. Sai hawaye na zuba daga fuskar.
Aqidar mu ita ce muna son Muawiya, muna son Yazidu. Ko gane ba ne? Muna son Yazidu.
Kuma Hassan ya rasu, Muawiya ya rasu, kafin ya rasu ya karɓi bai'a ga ɗansa Yazid. Yazid kuma shine sadaniyar, shine ya kashe Sayyidina Hussein, shine ya wargazar da ahlul
Sayyidina Hussein jikan manzon Allah, wanda manzon Allah yake cewa lallai za a kashe shi, wanda Muawiya ya sa aka, Yazidu dan Muawiya ya sa aka kashe shi, aka ɗauko kansa ana yawo da shi. Masu tafiya da shi nan suka tsiga wani dutse an rubuta atarjo ummatan qatalu Husainan shafa'ata jaddihi yawmal hisabi. Shin al'ummar da suka kashe Husaini suna ƙaunan cetonsa ranar kiyama kuwa? Ba su ƙarran cetonsa. Wannan rana kuma wurin da aka kashe shi Karbala ne.
Sayyidina Ali babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana wanda za su yaƙe shi to su alfi'atul bagiya ne, watan 'yan ta'adda ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Sayyidina Husaini jikan manzon Allah ne, sahabin manzon Allah. Saboda haka amma kawo a ce Husaini da Yazidu ma bai mata so ba. Yazidu wani matashi ne kawai dan tasha kawai, shi kenan iyakanta kenan. Wani matashi ne girro kawai wanda shagwababbe kawai shi kenan. Wani shagwababben matashi ne, baya cikin sahabbai, baya cikin tabi'ai. Wata in kana nufin tabi'i wanda ya taba ganin sahabi da ido, to ba shine malamai suke kira tabi'i ba. Wannan tabi'i ne a suna, amma ba da wanda suka ga sahabbai da ido ba kuma suka yaki sahabbai. Su Hajjaj duk ba sun ga sahabbai da ido ba. Wannan duk ba shine ma'auni ba. Ma'auni wanda ya ga sahabi da ido kuma ya riƙe wani sahabi a matsayin jagora zuwa ga Allah shine tabi'i. Dan daga sunan ma tabi'u mai bi ba, to duk wanda ka ji cikin tabi'ai ana cewa wa tabi'ina a ce radiyallahu anhu, to zaka samu in ka tambaye ni zan ga maka shehin sa cikin sahabbai kowa ne, ba ko ɗaya istisna'i. In ka tambaya za a ce maka ga malamin sa cikin sahabbai wanda ya riƙe. Amma in ka ce mun ga malamin Yazidu, to wallahi kage kai ƙarya mutum zai yi, sai dai ya kirkiro ya faɗa, babu bai da malami cikin sahabbai. Saboda haka ba mamaki ya yaƙi Sayyidina Husaini, ya zama dalilin zubar da jinin Sayyidina Husaini, ya zama dalilin fatan Allah dai Ubangiji ya kare mu. So ala kulli halin shi ba maganan ma ba matsala ce ta aunawa wai a ce wai Sayyidina Husaini, sai dai kawai saboda mawazin sun lalace, amma ai ba abin aunawa ba ne. Allah Ubangiji ya kara ma Sayyidina Husaini aminci, Allah ya kara masa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan da wannan. To bayan an yi wannan, al'imam Hakimun Naisaburi, babban malamin hadisin nan, ya kawo mana kun ji labarin yan uwa irin kisa da aka yi wa al'imam Hussein da irin ta'addancin da Yazidu dan Muawiya yi. Amma za ka ga wasu suna maganar cewa a'a, Yazidu ba shi ya kashe ba, wa ya kashe? Yanzu misali yan uwa, kowa ya san wannan a kinaya, shugaban ƙasa ne muke da shi a nan misali Najeriya, a ce ya ba da ginin hanya misali ka ce daga Abuja zuwa Kaduna, shugaban ƙasa ne zai je ya tona ramin, amma shi yayi umarni. Da haka in an zo za a ce waye hanyar nan, za a ce Bola Ahmed Tinubu shi yayi. Dan haka Yazidu dan Muawiya ko bai fita gurin yaƙi ya ɗauki takobi ya sari al-Imam Husaini ba, da izininsa da yardansa aka kashe al-Imam Husaini. Wannan shine abin da yake kai. A gaya wa mutane gaskiya, a daina wani ɓoye-ɓoye, a zo irin wannan la'ananne fasiki da shi za a dinga addini da shi, ana sa mutane har suna mai taraddi. Wani ya fito ya ce addinin su Ahlus sunna, mu Ahlus sunna muna son Yazidu, muna son Muawiya. Yazidu, duk wanda zai so Yazidu wallahi zai so shedan, wallahi la'ananne. Kun ji abin da ya kuma wannan waye rubuta? Ba littattafan Shi'a ba, ba littattafan sufaye ba, Ibnu Kathir, almajiran Ibnu Taymiyya, Albidaya wan Nihaya. Na wadata da kowane littafi, shi kadai na ɗauko.